A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, da yardan Allah da izinin Allah, a yau ‘yan uwa muna muku barka da sallah, da fatan kowa ya yi sallah lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya maimaita muna, ya ƙara maimaita muna baɗin baɗaɗa, amin amin. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda aka ji mu shiru sosai ga azumi, ba mu ce komai ba. To insha Allahu muna nan muna tanadan muku ne abubuwan da za mu kawo muku bayan sallah. Insha Allahu ta'ala ‘yan uwa, inda za su ƙayatu sosai daga abin da za mu na kawowa. Na ɗaya dai muna da tsarabobi da dama na game da sirrika da wasu littattafai da muka rubuta wanda za su taimaki ‘yan uwa sosai domin ci gaban rayuwa ko kuma ko ci gaban ayyukansu da taimaka ma rayuwa da izinin Allah. Na ɗaya muna da littafi mai suna Rayuwa a Bar Misali, wanda wannan littafi ya shahara sosai wajen ilimi da hikima na falsafar rayuwar ɗan adam, wanda ɗan adam idan ya karanci wannan littafi, ko da bai da ko sisi, ko da bai da makama, to zai san yadda zai tafiyar da rayuwar shi cikin sauƙi. Na biyu kuma muna da littafi mai suna Bambancin Musulunci da Musulmai, wanda wannan littafi zai taimaka maka wajen gane bambancin Musulunci da Musulmai. Na uku muna da littafi mai suna Yadda Za Ka Haddace Komai a Cikin Sauƙi. A wannan littafi mun kawo hanyoyi na hikima da bajinta da dubaru yadda mutum zai haddace dukkanin abin da yake koyo cikin sauƙi ba tare da matsala ba, da misalan yadda za a yi abubuwan. A littafinmu na huɗu muna da littafi wannan kuma akan addinin Kiristanci ne da Musulunci, inda wannan littafi ya bayyana gaskiya da abubuwan da ake ɓoyewa da sauransu, wanda sunan littafin Har Yesu Ya Bar Duniya Bai San Cewa Shi Allah Ba Ne Kuma Bai San Cewa Shi ɗan ɗan Allah Ba Ne. Littafinmu na biyar muna da littafi mai suna Gaskiyar Musulunci ga Masu Son Gyarawa. To insha Allah wannan kaɗan ne daga cikin littattafan da muka rubuta wanda insha Allah za mu na kawo su a wannan channel mai albarka. A bayan haka, ga 'yan uwa kuma a fannin asararu, za mu na kawo muku sirrika na tasarifi ko na kiran hadimai daga manya-manyan littattafai. Insha Allahu a wannan lokaci za mu na karanto muku wani shahararren littafi wanda an daɗe da sanin shi, Ƙahirul Arwahu Kamali, wanda za mu ci gaba da kawo shi, da kuma wannan babban littafi na Al'ajinasi, da wannan littafi babba na Kitabu Saulaja, da wannan littafi babba na Shamsul Ma'arifil Kubra, da wannan littafi babba mai suna Al'ajinasi. Wannan insha Allahu ta'ala ‘yan uwa za mu na kawo muku ingantattun abubuwa da yadda za a yi amfani da su. Ɓangaren kuma masu loto da a Bet Neja, su ma mun tanadan musu manya-manyan sirrika wanda za mu na kawo musu a cikin wannan lokaci. Saboda haka ‘yan uwa, kada dai ku karaya dukkanin dai buƙatunku, to kada ku karaya a gare su, a naci da addu'a da kuma ƙoƙari yadda za a samu nasara. Kuma ma a baccin dama mun ce ne za mu kawo muku bayanin littattafai guda biyar, to amma wannan ya sa sai mun ƙara muku da guda mai suna Kada Ka Bari Komai Ya Karya Maka Zuciya Yayin Cimma Burinka. Wannan littafi ya tattaro hikima da bajinta ta ilimin falsafan ɗan adam, yadda za ka rairita Yadda za ka ririta buƙatanka har ka cin mata. Yadda za ka ririta gurinka kaɗan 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 har buƙatanka ta biya, da yadda dubarun da za ka bi kafin buƙatanka ta biya. Insha Allahu ta'ala wa'innan su ne tsarabobi da muka zo muku da su, wanda insha Allahu mun san za su taimaka ga dukkanin wani almajiri na wannan channel mai albarka da wanda ma ba almajiri ba. Insha Allahu wa'innan za su ƙayatar da ku. Saboda haka insha Allahu ta'ala, a 'yan uwa, kuma sakamakon shekara ta zagayo, to muna neman afuwa da dukkanin wanda muka samu wani rashin jin daɗi a gare su. To saboda haka muna ba da hankuri a cewa a yafe muna dukkanin wani matsala da muka samu. Mu kuma dukkanin wanda ya samu matsala gare mu ko muka samu wata sa'insa, to ya sani ko bai sani ba, saboda haka mun yafe mushi. Mu ma matsalan da muka sani mun samu da mutane da wanda ba mu samu da su ba, a wannan mu ma su yafe muna. Insha Allahu ta'ala wannan tafiya yanzu aka fara ta, saboda mun ci gaba da abubuwan da muka fara daga farko insha Allahu ta'ala. Saboda haka abu ne ma ba wanda za a tsaya waje guda ba, a buga nan a buga nan, domin 'yan uwa su samu ilimi sosai, wanda ga wani ƙarin littafi insha Allahu. To saboda haka a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan barka da sallah. Kada a manta da danna mana alamar subscribing ga wanda bai danna alamar subscribe a wannan channel ba. Kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. A danna liking a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, wanda bai gani ba ya gani. A yi sharing zuwa WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran kafafen sadarwa. Da haka muke cewa ma'assalam, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, sai mun ƙara saduwa da ku a wani sabon bidiyo.